Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Salimzi ta wallafa. Yau kwana 2 kenan da bikin Fatima, amma tana ta trying number ta bata zuwa. Sai gumi take ita kaɗai a cikin ɗaki, cikin tashin hankali take kaiwa da komowa. Abin da ta gani a madubi lokacin fitar shopping da Fatima shine ya dawo kwakwalwarta. Ta yaya Saddam, kyakkyawan saurayi ajin farko, za ta dube shi ta madubin mota ta ga ya koma tsoho? Zuciyarta ta raya mata aljani ne. Ta dafe ƙirji cike da firgici, tabbas aljanu ba sa rikida a madubi. Turo ƙofar ɗakin aka yi, ta yi wani irin zabura za ta ƙwalla ƙara. Saboda dama a firgice take, suka haɗa ido da Silimzi wadda tsaya tana binta da kallon mamaki, ita ma kallon nata take yi. Sanin ta sauƙi ajiyar zuciya, ta ɗan harare ta ce, "Malama, ya zaki shigo min ɗaki babu ko sallama? Dubi yanda kika firgita mutum. Ta yaya ko zaki ji sallama ta? Kin yi nisa a tunani. Na daɗe a falo muna magana da momi, ta ce min kina ciki, na zo na kwankwasa ban jikin amsa ba. Na yi magana shiru, shine fa na turo ƙofar dan na yi tunanin ko bacci kike yi ko kuma kina waya ne." Silimzi ta shigo tana neman wajen zama. Ta zauna a kujerar madubi suna kallon juna da Miniyoski. "Wai me ke damun ki ne, Miniyoski? Momi ta ce kwana biyun nan ta rasa gane kanki. Ko lafiya?" Ta ce, "Ina fa lafiya? Ke wallahi tunanin Tima Dola nake yi. Kina nan kina tunaninta, ita tana can ta samu duniya ta mance da ke. Wayoyinta duka a kashe suke. Ina fa sun wuce Libya, shi yasa ko neman mutane ba ta yi." Cije baki Miniyoski ta yi cike da firgici, sai gumi take yi ta ce, "Wallahi ina kokwanton wannan mijin da ta aura ba mutum ba ne, aljani ne." Zabura Slimzi ta yi har tana yadda jaka ƙas ta ce, "Kika ce me? Miniyoski, kin san me kike faɗa kuwa?" "Eh, aljani ne, ni na san hakan." "To ta yaya?" Silimji ta jeho mata tambaya idan ta a firgice. Nan Miniyoski ta kwashe labarin fitar su shopping da abin da ta gani ta faɗa wa Silimzi. Dukkanin su tsurewa suka ƙara yi. Cike da takaici Silimzi ke kallon ta. "Yanzu har kina da bakin magana, lallai ma Amina tabɗijan. To ki sani ke ma kin shiga wahala tunda kin ci kuɗin sa, dan wallahi sai ya zo gare ki, sai dai wani ikon Allah. Ni bari in yi nan dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka." Ta faɗa tana figar jakarta. Minoski ta kira sunanta. Ta ce, "Amina, ina zaki je? Au haka ma zaki ce?" Ko waige bata yi ba ta yi ficewarta. Minoski ta ƙara firgita sosai, ta kalli ɗakin nata. Ai sai ta runtuma a guje tana ƙwalawa momi kira. Faɗi take yi, "Ki zo, na shiga uku, aljani." A ɓangaren Rumaisa kuwa hawaye ne shaɓe-shaɓe a idanta. Ta shigo sashen su wanda ya ji kayan alatu, wato ita Faruk zai wulaƙanta a masarauta a fadar sarki gaban bainar jama'a. Ta tsaya jikin madubi, me makusa a jikinta da zai musu aurenta? Ta sake fashewa da kuka. Mamaki ne ya kashe ta, jiyowar da za ta yi suka haɗa ido da shi rungume da hannuwansa a jikin banɗakin ɗakin, sai da ta firgita ta ja da baya tana kallon sa gabanta na faɗuwa. Yanzu fa ta baro shi a wajen mahaifinsa, ya aka yi ya riga ta shigowa, ta ina ya biyo da har ba su haɗu a hanya ba? Katse mata tunani yayi ya ce, "Ya kike kallo na? Kina mamakin yadda na riga ki shigowa ne? Tafiyar ki da tawa ai ba ɗaya bace, gimbiya." Ya tsina fuska ta yi cike da rashin fahimta. Tun kafin ta ce wani abu ya ce, "Eh, akan iska nake tafiya." Tsaki ta yi, ta juyar da kai tana taku cike da isa, ta ƙarasa gaban makeken gadonta ta zauna. Wutar sansa na ruruwa a zuciyarta, amma san mulkinsa da izzarta ke ba ta haushi da kuma wulakancin da ya yi mata. Amma tabbas sai ta rama in dai akan wata 'yar talakawa yake yi mata haka. Sadam kuwa tsira mata idanu yayi daga inda yake ya sakar mata bacci, ko minti ɗaya bata ƙara ba ta faɗa kan gado sai bacci. Yayi murmushi ya rikida ya koma wannan tsohon. Ya tsaya a kanta yana ƙarewa surar ta kallo. Shi ko Abba zama suka yi a tabarma a falon Malam da Rabi'a bayan ya gama yi musu tambayoyi ya shiga wani ɗaki ya yi alwala ya fito. Da duma ya hau ya yi salloli raka'a biyu, sannan ya zauna ya buɗe Alƙur'ani yana karantawa tare da addu'o'i na istikhara, yana jan carbi kusan minti 40 sannan ya sallame. Ya dubi gabas lokacin da Yohana ya bayyana sai da malam ya firgita. Dan shi kaɗai Allah ya hore wa mu'ujizar ganinsa, shi ma saboda Alƙur'ani da addu'o'in kiran iskokai da yayi ne. Dan ya shahara wajen faɗa da aljanu da cire su. Sun daɗe yana masa bayani kafin ya miƙe ya ƙaraso wajen sa Abba ya zauna. Shiru malam ya yi. Abba ya katse shirin da cewa, "Malam, ya aka yi ne? Akwai matsala ne?" Malam ya ce, "Babbar matsala kuwa, baban Fatima. Domin yaranka sun haɗu da shaiɗanin aljani." "Aljani?" suka faɗa a tare, Umma na dafe ƙirji. "Eh, aljani, ita ƙaramar shafar ta yayi saboda gano shi da ta yi, amma babbar yanzu haka tana hannunsa.
Dan da kanka ka ɗaura wa ‘yarka aure da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya faɗa yana gumi cike da firgici da tashin hankali. A dururuce Abba ya dubi malam ya ce, yanzu menene abin yi? Ina ya kai ta? Wani taimako zaka iya yi min malam akan Rabi'a? Dan ita na fuji, waccan kuwa ita ce ta jawo wa kanta. Umma ta karɓe zancen, muryarta na rawa kamar za ta yi kuka ta ce, haba abban Fatima, ya zaka ce haka? Ai gwara wannan tana tare da mu, waccan fa ba mu san halin da take ciki ba. Wani kallo Abba ya yi mata ta sunkuyar da kai. Shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa da ke suya kamar ana watsa masa garwashi. Allah ya gafarta malam, menene abin yi? Shiru malam yayi ya kasa magana, sai kaɗa kai yake yi, ganin haka yasa Rabi'a fashewa da kuka ta faɗi somammiya. Ajiyar zuciya Abba ya sauke, ya dube su duka ya maida dubansa ga Rabi'a, wadda gumi ya gama jiƙata. Fuskarta ta yi jajir saboda kuka, ya dubi Umma wadda shi take kallo, kowanne a cikin su gabansa faɗuwa yake yi. Ajiyar zuciya malam ya sauke, ya dube su duka, sannan ya maida dubansa ga Rabi'a wadda gumi ya gama jikata, fuskarta ta yi jajir da ita saboda tsabar kuka. Ya dubi Umma wadda shi take kallo, kowanne a cikin su gabansa na faɗuwa, amma banda Abba wanda tuni zuciyarsa ta kekashe. Gyaran murya malam yayi, ya ce tabbas Fatima na cikin hatsari, ko kuma in ce ita da saurayinta Faruk dan suna tare. Da sauri Abba ya dago yana kallon malam. Rabi'a za ta yi magana, malam Abba ya katse mata hanzari da faɗin a halin yanzu babu abin da suke buƙata sai addu'a, domin suna cikin matsanancin yanayi saboda aljanin da ke wahalar da su bakin arne ne, baya sallah kuma ba shi da imani ko kaɗan. Yana can tare da su a wata duniya ta daban. Cike da damuwa Umma ta ce malam, yanzu babu wani abu da za a iya yi a dawo da su? Idan ya dawo da su, to Fatima za ta dawo da matsanancin ciwo, don yanzu haka ma ta makance, kuma a binciken da ya nuna mana ya kasance da ita ya watsa mata muguwar cuta wanda magance ta babban bala'i ne da tashin hankali. Samun maganinta na wajen wannan aljanin da ya kasance da ita, dole shine zai iya warkar da ita. Kuka Umma ta rushe da shi cike da tashin hankali. Dukkaninsu kuka suke yi daga Rabi'a har Umma, amma banda Abba wanda ya jajirce ya namijin ƙoƙari. Shi kansa cijewa kawai yake yi. Babu abin da bakinsa ke ambata sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wata kafa ta jikin Abba wanda gashi ke tsirowa babu inda baya gumi. Malam, ka taimake mu da roƙon Allah ko Allah zai sa a dace. Girgiza kai Malam Abba ya ce tabbas babu abin da ya gagari Ubangiji. Za mu yi roƙon Allah idan mun samu nasara kenan, dan abin da kamar wuya. A jiyar zuciya Abba ya sauke ya sa hannu cikin aljihunsa ya ciro kuɗi ya ajiye a gaban Malam Abba. Ya ce ga wannan sadaka ne Malam Abba. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Amin ya amsa yana girgiza kai. Abba ya dubi Umma ya ce ku tashi mu tafi ko? Bai jira me za ta ce ba yayi gaba. Haka nan suka miƙe babu ƙwarin gwiwa sai tashin hankali da ke fuskokinsu suka biyo bayan Abba. A ƙofar gidan Malam Rabi'a kuka take yi tana faɗin na shiga uku. Dan Allah ka yi wani abu Abba akan wannan al'amarin, ina son yaye Fatima, ka yi wani abu aljanin nan ya dawo da ita. Wasu 'yan mata ne da suka yi musu ƙwari da idanu suka jinjina kai suka kalli juna. Kowace ta sha ado, kallo ɗaya za ka yi musu kasancewar 'yan jami'a ne. Abu bai ce komai ba, ya sa kai ya shiga NAPEP. Dole su ma suka shigo suka bar ƙofar gidan nan. A ɓangaren Gimbiya Rumaisa kuwa tana zaune gefen ta zagaye da bayi, wasu na mata gyaran farce. Wata baiwa sanye da jajayen kaya ta shigo ta zube a gaban Rumaisa ta ce ranki raɗe, Fulani na son ganin ki a sashenta. Ya tsina fuska Rumaisa ta yi, ta ɗau mintuna kafin ta iya bata amsa cike da sarauta ta ce je ki ce mata gani nan zuwa. Ta miƙe ta fice cikin sauri. Tsaki Rumaisa ta ja ta ce ni wannan matar mai take nufi da ni ne? Ban fiye son shishigi al'amurana ba, da ta bar na gudanar da aikina da kaina da yafi. Ta gyara tsayuwarta, bayi suka take mata baya zuwa sashen Mama Fulani. Kamar daga sama ta gan shi a gabanta, kallo ɗaya ta yi masa gabanta ya faɗi, kwarjininsa da haibarsa ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa. Sadam ya yi murmushin mugunta ya ce, har kin tashi a baccin kenan? Ko kina da buƙatar a sake saka ki wani baccin? Ya ɗaga mata gira cike da rashin fahimta take kallonsa. Ya gifta ta gefenta, ƙamshin turarensa ya bugi hancinta, take ta ji kanta ya sara mata, ta riƙe tsaye tana bin sa da kallo, ƙirjinta na ci gaba da harbawa. A falo ta tarar da Mama Fulani da wani kyakkyawan saurayi da ba zai wuce sawan Faruk ba, yana zaune kamshin turarenta ya gauraye falon, wanda hakan ya sa shi saurin ɗagowa, ya sauke idanunsa a kanta. Kallon surar jikinta yake yi daga sama har ƙasa, yana binta da wani irin kallo na 'yan duniya mai ɗauke da sha'awa. Shafa sajensa ya yi ya limshe idanu tare da lashe bakinsa, ta nemi waje ta zauna. Mama Fulani ta kalle shi ta kashe masa ido. Ya jinjina mata kai sannan ya miƙe ya fice. Gimbiya Rumaisa, tun ɗazu na aika kiranki amma shiru baki zo da wuri ba, ko kin samu sa'ar Faruk ne a yau? Ya tsina fuska ta yi kafin ta ce, ko kaɗan ina tare da hadumaina ne.
Sai kuma sako ya ishe mu kina son gani na, akwai wani abu ne? Jinjina kai Fulani ta ce, na ga alamar Faruk ba zai saurare ki ba ko kaɗan, shi yasa na kawo wata mafita. Dan tabbas babu abin da mai martaba yake so kamar samun jika a wannan masarautar ga ɗansa namiji tilo. Hakan yasa ya kosa ya ga Faruk yayi aure, amma gashi yayi auren hankalinsa san baya wajenki, yana wajen wata 'yar talakawa. Kishi ne ya tokare wuyar Rumaisa, ta jinjina kai ta ce, to menene abin yi? Burina bai wuce in haihu da Faruk ba ko ta wani hali. Ina so ɗan da zan haifa ya taso ya gaji wannan sarautar, ma'ana sarauta ta dawo hannuna. Murmushin ke ta Fulani ta yi, ganin tarkon da ta ɗana wa Rumaisa yana gab da kama ta. Ba ta da wani burin da ya wuce ta tarwatsa wa Momi mahaifiyar Faruk farin cikinta, ta tarwatsa gidan sarautar ma gaba ɗaya. Bayani Fulani nake yi wa Rumaisa cike da kissa wanda magana take yi ƙasa-ƙasa babu wanda ya isa ya ji abin da take faɗa. Har ta ƙara sayin maganarta, wani zabura Rumaisa ta yi, tana kallon Fulani cike da kiɗimewa, tana ja da baya-baya tana girgiza kai. Kaɗa mata kai Fulani ta yi ta ce, ki yanda na ce shine tsira a gare ki, idan kuma kin ki, to tabbas tun da kika san sirri na sai na ga bayan ki, matuƙar baki yi abin da na ce ba. Jikin Rumaisa ne yayi sanyi, ta koma ta zauna jagab cike da tunani. Shigowa yayi da sallama, ya dubi Mama Fulani, ya ce, Umma, zan shiga cikin gari sai na dawo. A dawo lafiya Anwar. Idan ka dawo, ya dace ka je sashen Gimbiya ka gaishe ta. Ya kau da kansa ya fice. Anwar yaron kanwar mai martaba ne, ya girma Faruk kaɗan, an kawo shi zama gidan ne sakamakon rashin haihuwa da ba samu da wuri a masarautar ba, shine yake a hannun Fulani. Kuma Anwar baya jin magana dan cikakken ɗan duniya ne, mai martaba ke taka masa birki ma wasu lokutan. Da ƙyar Rumaisa ta baro sashen Fulani ta nufi ɓangarenta, tana ganin jiri-jiri, ƙwaƙwalwarta ta cinkushe da tunani kala-kala. A can daji kuwa, shawagi sosai tsuntsu yake yi a kansu yana riƙe da Fatima, wadda cikin wannan rintsin ya ji ta saki ajiyar zuciya alamar ta farfaɗo. Sauka tsuntsun yayi a ƙasa yayi girgiza ya rikida, sai ga wata katuwar mata sanye da fararen kaya tana kallon su. Ƙure Faruk yayi da ido yana kallon ta, zuciyarsa na ci gaba da harbawa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Wani mugun yawu ya haɗiye cike da tashin hankali, wani irin masifa ce haka suke fuskanta, wannan kuma daga ina? Tabbas ya san sun bar duniyar mutane tuntuni sun koma duniyar aljanu inda suke ganin halittu kala-kala da masifu. Katse masa tunani aka yi ta hanyar yi masa sallama cikin wata irin murya. Tana ci gaba da kallon su, fuskar ta haske ke fita, baya iya hango kamanninta. Kasa amsa sallamar yayi saboda yanda yake cikin tsoro da firgici. Hakan yasa ta ƙara yi masa sallama a karo na biyu. Wannan karan bakinsa na tsananin rawa, yana riƙe da Fatima gamgam ya amsa mata. Ta soma magana da faɗin, hakika kun shigo duniyar da fitar ku na da matuƙar wahala a gare ku. Sannan kuma abu ne mafi sauƙi ku bar duniyar aljanu cikin kiftawar ido. Sai dai kafin ku fita za ku yi ta karo da masifu kala-kala. Saboda yadda bil'adama ke rayuwa da halayenku kala-kala haka mu ma muke yi. Akwai mugaye a cikinmu, akwai masu kirki, akwai musulmai, akwai kafirai. Hakika Yohana kafiri ne kuma mugu ne. Wannan duniyar da ya kawo ku cikin ta shine shugaba, duk inda kuke nan zagaye kuke da miyagun aljanu, don haka na bayyana a gare ku ne domin na taimaka muku. Gumi ne yake karyewa Faruk ta ko'ina, ga matsananciyar yunwa da ƙishin ruwa, wanda shi kansa jiri ke ɗibarsa a lokacin ya gagara magana. Sai jinjina mata kai kawai yake yi. Kallon Fatima ta yi, haske yana fita a fuskar ta, ta jinjina kai ta ce, wannan baiwar Allah tana cikin mawuyacin yanayi, domin yanzu haka ciwon da ke jikinta Allah kaɗai zai iya yi mata maganinsa, sai kuma Yohana wanda shine ya sa mata ta sanadin saduwar da ya yi da ita. Sai dai zan yi muku taimako ɗaya, shine zan fidda ku daga wannan duniyar. Amma fa ba yanzu ba. Sai lokacin ne bakin Faruk ya soma karkarwa, da ƙyar ya motsa harshensa ya ce, sai yaushe? Hawaye ya balle a idonsa. Sai lokacin da Allah ya kawo ni gare ku, domin yanzu ina da wajen zuwa. Dan ina jin wata iska na tahowa, alamar Yohana yana hanyar zuwa kenan. Idan har ya tarar da ni a wajen nan, to tabbas zai sa a azabtar da ni nima. Kafin in bar ku ga wannan. Ta ɗaga hannunta sama, take wata ƙwarya ta bayyana guda biyu ta miƙa masa, ɗaya ruwa ne faritas, ɗayan kuma madara ce a ciki. Wadda jikin Faruk na rawa ya karɓa, tana miƙa masa ta ɓace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Faruk yake furtawa cikin kuka tare da tashin hankali. Fatima kuwa wadda ko motsin kirki ba ta iyawa, da alama ma ba ta jin maganar wannan aljanar. Faruk, na ji kamar kana magana kai kaɗai ɗazu. A wahalce take tambayarsa, bakinta ya bushe, ya kai ƙwaryar nan bakinta. Sha wannan Fatima da sauri babu lokaci, ya faɗa mata jikinsa na rawa saboda ya je wata irin guguwa na tasowa. Kafa mata yi a baki ta hausha, nan da nan tana sha ya miƙa mata ruwa. Ta kwankwada, shi ma ya fara sha kenan, ƙarar guguwar tahowar Yohana ta yi sama da ƙwaryar madarar nan da ruwa cikin ƙiftawar ido.
Komai ya ɓace daga gurin ya bayyana a gabansu. Wannan karan babu annori a fuskarsa, kuma baƙaƙen kaya ne a jikinsa da baƙar fuska ya zo. Idanuwansa sun ƙara yin jajar, sun yi ƙulu-ƙulu fiye da kullum. Rabansu da Yohana tun ranar da suka fafata da Faruk ya nemi ƙona shi bai sake dawowa ba sai yau. Hantar cikin Faruk ce ta kaɗa ganin yadda Yohana yake wasu abubuwa, ya san tabbas wannan karan da sabuwar mugunta ya zo. Ya dubi Fatima wadda fuskar ta duk hawaye ya bushe, ya ɗaga kansa sama ya yi kururuwa a cikin dajin, wuta na fita a bakinsa. Cikin 'yan sakwanni wasu halittu masu ban tsoro suka zagaye su a tsakiya. Wani jiri ne Fatima ta soma ji yana ɗaukar ta, domin tabbas jikinta na tabbatar mata akwai wani abu da ke shirin faruwa a wannan lokacin. Hakan ya sa ta motsa labbanta da ƙyar ta kira sunan Faruk. Hawaye yana sauka a idanuwanta, hannunsa ya miƙa ya riƙo hannunta gamgam. Jin taushin hannunsa cikin nata ya sa ta saki wata sassanyar ajiyar zuciya. A ɓangaren Malam Abba ya sayyadi kuwa, kamar yadda ya yi wa Abban Fatima alƙawari, a daidai wannan lokacin ya ɗauro alwala don fara gabatar da roƙon Allah akan al'amarin Fatima. Ya fuskanci gabas, hasken walƙiya ne da sautin roƙon Allah da karatun Alƙur'ani ke ishe sa inda suke. Hakan ya sa Yohana yin kururuwa. Ya ɗaga hannunsa ya haska, sai ga Malam Abba akan dadduma. Ta gefe kuma ya ga wannan aljanna da ta bayyana don taimakon su. Fushi sosai ya yi, ya ɗaga kansa ya yi kururuwa, wuta jajir ke fita a bakinsa, take ya ɓace, bai bayyana a ko'ina ba sai a gaban Malam Abba cike da fushi. Anwar kuwa sashen Gimbiya Rumaisa ya fita wajen ƙarfe 11 na dare kamar yadda Fulani ta umarce shi akan ya je mata hira, daga shi sai wando tirikwata ya nufi sashen nata. Kanwar Faruk wadda ke zaune lamo a jikin window tana faman jan carbi cike da bakin cikin abin da Faruk ke yi da yanda ya canja tamkar ba ɗanta ba. Halayen Faruk sun saka duk sanda mahaifinsa ke yi masa ya tsane shi. Momi, kin ga fa Anwar ne zai je sashen Anti Rumaisa a wannan daren. Wani kallo Momi ta watsa mata tace, ba na son gulma, ina ruwanki? Ba ma Anwar ba ne. Idan ma shi ne ai Faruk na sashen ko kila zai je masa hira ne. Bata fuska yarinyar ta yi tana ƙara leƙowa ta window har ya ɓace. Momi, kin manta ya Anwar ba shiri suke yi da ya Faruk ba, wani hira kuma zai je masa? Tsawa Momi ta daka mata wanda ya sa ta saita nutsuwarta, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, na hane ki da irin wannan halin, san ba tarbiyya ba ce, kin ji ko? Gyaɗa mata kai ta yi, idanunta yayi kwalkwal kamar za ta yi kuka. Tun ranar Rumaisa ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Ko dai ta amince da abin da Mama Fulani ta faɗa mata ne, bata bawa kanta amsa ba, ta ga an turo ƙofar sashen nata babu ko sallama, ta miƙe cike da izza, waye wannan zai turo min ƙofa ba tare da sallama ba? Ganin sa tsaye ya sa gabanta ya yanke ya faɗi, ta tsaya kallon sa, shi ma mayan idanuwansa ya ɗora mata ko kiftawa baya yi. Mama Fulani jefi jefi take yi wa mai martaba hira. Ta ce, ka san yaron nan Faruk ya amince da Rumaisa kuwa? Na ga kwana biyun nan yakan wuna a ɓangaren ta. Allah ya sa in samu ɗan jikalle. Ta faɗa tana satar kallon idon mai martaba wanda ko sunan Faruk baya so a kira masa. Babu yabo babu fallasa yake amsawa. Ita ko ta yi hakan ne saboda gaba. Bayyanar Yohana a gaban Malam Abba bai hana shi gaba da abin da yake yi ba. Hakan ya sa ya ƙara fusata ya yi ihu, jikinsa na ƙara girma sosai kamar ana hura masa iska. Cikin wata murya ya ce, kai dakata ko in kashe ka, in har ka ci gaba da abin da kake yi zaka bakunci lahira, dan ni ɗin azzalumi ne. Wani kallo Malam Abba ya yi masa ya ce, ka ga alamar za mu yi nasara ne shine ka kawo kanka. Girgiza kai Yohana ya yi, ya hura wa Malam Abba wata iska a idonsa, take ya bar ganin komai, ɗakin ya yi duhu dindim duk da ba makancewa ya yi ba kafin Yohana ya ɓace. Ganin duhu ya sa Malam Abba shafa gefen daddumarsa ko zai samu torchlight, sai dai shiru, bakinsa na ambatan sunayen Allah bai fasa ba. Nan ya shiga zuba ayatul kursiyu babu ƙaƙƙautawa. Cikin ikon Allah hasken ɗakin ya dawo, ya duba gefensa, sawu ya gani na shaidar fita, amma ba sawun mutum ba ne. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaukan carbinsa da ya faɗi ya ci gaba da ja. Tsaki aka ja a cikin ɗakin mai tsayi kafin ya ji ƙarar buga ƙofa. Ita ko Fatima jikinta sai rawa yake yi, Faruk yana riƙe da ita yana bin mugayen aljanun da ke zagaye da su, ko kyawun gani ba su da shi. Cikin firgici da tashin hankalin uƙubar da Yohana zai gana musu yake tunani, sai ganinsa suka yi a gabansa. Ya yi haniniya kamar mayunwacin zaki kafin ya fusgi Fatima a hannunsa. Waye ce ki raɓi jikinsa kina matar aure, matar auren matawa, kina tunanin cewa ko da ba aura min ke ba zan bari ki raɓi wani namiji ne? Hawa yake zuba a idanun Fatima wadda ba ta ganin sa sai sautin muryarsa take ji. Ya kai mata fusga zai kwantar da ita a ƙasa. Faruk ya saki wata irin ƙara cike da takaici ya kau da kansa gefe, sosai jikinsa ke rawa, anya zai bari Yohana ya ƙara kusantar ta kuwa? Shin kusantar ta da aljani ke yi mai hakan zai haifar a gaba?
Jin Yohana na kici-kici ne da wani irin nauyinsa mai kama da dutse ya sa ta shiga magiyar roƙonsa, ba ta ganinsa amma hancinta na jiyo mata wani irin wari wanda ba ta taɓa jinsa ba. Malam Abba tsananin addu'ar da yake aika wa Yohana ne ya ishe masa a daidai wannan lokacin. Wani irin haske ne ya baibaye wajen ta ayar Allah, take yana kai hannunsa jikinta wani abu mai kama da shokin ya ja shi, ya ƙara ƙoƙarin kai hannunsa sai wuta ta tashi, zabura yayi cikin fushi ya ɗaga hannunsa sama. Malam Abba ya gani zaune yana karatun Alƙur'ani mai girma, zafi yake ji ta ko'ina a jikinsa, hakan ya sa shi ɓacewa yana ihu tamkar wanda ake ƙonawa. Wata iska ce mai sanyi ta ratsa wajen yayin da wurin yayi shiru, kaf shedanin aljanun sun ɓace. Fatima tana yashi a kwance a ƙasa tana jiran abin da zai sa ta haɗi zuciya ta mutu. Kallon sama idanunta ke yi lokacin da Faruk ya miƙe cikin sanyin jiki ya ƙarasa inda take, ya hura mata iska a ido ta limshe idanuwanta. Wasu hawaye ne masu zafi ke kwarara a idanun Fatima. Fatima, tashi zaune. Ina ji a jikina mun kusa kuɓuta daga sharrin wannan azzalumin aljanin. Cikin wata irin murya mai ban tsoro suka ji daga bayansu, wanda ba ƙaramin firgita Faruk yayi ba, tamkar zai saki fitsari a wando. Ba za ku taɓa fita daga tarkona ba, ko da kun tsira a nan, wasan bai ƙare ba, don tabbas ba zan taɓa daina bibiyar rayuwar Fatima ba. Ya faɗa yana ƙyalƙyala dariya. Wani yawo mai ɗaci Faruk ya haɗiye, zai yi magana cikin 'yan sakwanni Yohana ya rikide ya koma kamannin Faruk sak da wasu shadda farare a jikinsa. Yana kallon Faruk yana murmushi, ya ciro wani abu a aljihunsa. Kaga wannan? To da shi zan halakar da mai martaba mahaifinka kuma a naɗa ni sarautar garinku. Kaga aljani da sarautar bil'adama kenan. Wannan kaɗan ne daga cikin tuggun da na haɗa maka kenan. Baka san ruɗanin da ke tattare da rayuwarku ba, ko da kun yi nasarar barin nan, to ruɗanin da ke gabanku sai kun yi da na sanin barin nan wajen. Zan je na angwance da matarka, sai kawai ya ɓace. Faruk ya ɗora hannu a kai, ya fasa ihun da sai da dajin nan ya amsa. Zabura Fatima ta yi tana waige-waige ba ta gani. Faruk, me ke faruwa ne? Faruk, Faruk, dan Allah ka faɗa min mana. Wani irin bakin ciki ne ya turnike Faruk lokacin da ya kalli Fatima, hawaye ya wanke masa fuska. Shin a sanadiyarta ne zai rasa mahaifinsa? A sanadiyar soyayyarta ne ya faɗa wannan masifar? Zaman dirshan yayi yana faman shashshekar kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.